Su dai sarakuna da masu unguwanni suna daga cikin shugabanni waɗanda ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, sannan kuma al'umma ke daraja su, su kuma ba su girman da Allah Subhanahu wata'ala ya ba su. A shekarun baya idan aka ce baƙo ya sauka a kowane gari, lallai sai an sanar da waɗannan masu unguwannin, sannan masu unguwannin kuma su bincika su tabbatar daga inda wannan baƙo yake. Saɓanin yanzu wanda da dama akan sauke baƙi a cikin gari ba tare da sanin waɗannan masu unguwannin ba. To hakan yasa wasu al'umman sun tofa albarkacin bakinsu musamman game da mahimmancin waɗannan sarakuna da kuma yanda ake saukan baƙi a gari daban-daban ba tare da sanin waɗannan sarakunan ba. Ga yanda zanta tamu da al'umma ta kasance.
Sunana Yakubu Muhammad Nura. Akwai lokacin da muka taɓa yin tafiya, sai muka samu kanmu a inda dare ya mana. To da aka sauke mu daga gidan sarki ma aka kawo mana abinci. To kaga idan har a ce baƙo ya zo, sarki ya san da zuwansa, to dole zai yi bincike akan wasu abubuwa da suka danganci shi wannan baƙon. To kuma sanin wannan abubuwan yakan daƙile ɓarna da sauransu. To kaga abu ne mai muhimmanci irin hakan ya kasance baƙo ya zo, sarki ya san ya zo, in ma inda yake nisa da sarki ne akwai mai anguwa, mai anguwa ya san da zuwan shi, ya yi bincike akan shi, ya fahimci komai akan shi kafin mutane su ba shi wurin da zai zauna.
Sunana Sa'id. A da ni inda na sani, idan baƙo ya zo gari, farko duk wanda ya fara haɗuwa da shi, shi baƙon ma zai tambaye shi ina ne gidan mai anguwa ko gidan sarki. Sannan idan aka kai shi gidan mai anguwa ko gidan sarki, shi sarkin shi zai sauke shi, ya tambaye shi, ya ji daga ina yake, ya ce mai daga guri kaza wuri kaza. Shi sarkin zai ba shi abinci ya ci, sannan ya nema mai masauki, ya ce nan za ka zauna kafin zuwa wani lokaci. Idan ma sana'a yake nema, za a iya tambayan shi wace irin sana'a ka iya, a haɗa shi da wanda suka iya wannan sana'a. To kaga ɗaya daga cikin abubuwan ma da ke kawo insecurity yanzu, mutane sun lalace, ba sa girmama masu unguwanni ko sarakuna. Za ga mutum da ya zo neman gida gidanka, ba za ka tambaye shi daga ina ba, kawai kai dai kuɗin da zai baka kake tunani. Baka san wannan bawan Allah ko waye shi ba. Za ka iya haɗuwa da ƙila shi wannan bawan Allah mugun mutum ne, ya jayi wani abu ne a can wani wuri, sannan ya zo wurinka ka ba shi mafaka. Sannan kai kuma ka riga ka ajiye mugu a gidanka baka sani ba. Kuma sannan wannan mugun in ya zo anguwanka zai observing me zai yi a unguwarka wanda zai cutar da kai, wanda idan ya tashi ya bar anguwan nan wani abu ya faru, ana zuwa kai za a fara tambaya.
Wasu daga cikin masu unguwanni sun tofa albarkacin bakinsu waɗanda suka yi mana ƙarin bayani musamman game da yadda ake saukan baƙi a gari ba tare da sanin su sarakunan ba.
Sunana Abdullahi Shehu Ɗanmori, sarkin Kudu Rigacikun. A da dai can in aka ce maka mai anguwa ko dagaci, sarki kenan. To wannan hurumin kawai ya wadatar. To yau an wayi gari hakimi ma ba a bakin komi yake ba, tun daga sama har ƙasa, sai dai mu ce Allah ya gyara al'amarin. Yana daga cikin, idan ana wulaƙanta iyayen al'umma, to yana daga cikin kawo taɓarɓarewan zamantakewa. Muna addu'a Allah ya gyara gudanarwan baki ɗaya.
A sunana Mai Unguwa Sani Ɗanmaji, ni ne mai anguwan Sabon Garin Anguwan Ma'azu. Kusan zan iya cewa zamani ne ya canza, wanda yake a da irin waɗannan abubuwa ba sa faruwa. Babu yadda za a yi baƙo ya zo ba a kawo shi gidan mai unguwa ba, mai unguwa ya tambaye shi wace irin sana'a yake yi, daga ina ya fito, kuma har ma ya ɗauke shi ya alaƙanta shi da wani wanda ke da sana'a irin tasa, don kar a bar shi haka nan ya zauna kara zube. To amma a yanzu, kuma a wancan lokacin, bari ɗan koma baya, kuma a wancan lokacin za ka ga cewa gwamnati ta ƙarfafa ayyukan masu anguwanni da dagatai da hakimai.
Siyasa bata shiga ciki ba, ballantana har a riƙa kallon su a matsayin wasu ko kaskantattu, ko kuma sai dai a yi amfani da su kawai don wata biyan buƙata. Amma idan ka duba a yanzu, za ka ga cewa tabbas a siyasa tana daga cikin wadda ta mai da ayyukan sarakuna baya, sakamakon za ka ga cewa ba a bai ma waɗannan masu anguwanni da dagatai da hakimai darajar da Allah ya ba su a gwamnatance. Saboda duk abin da kake zaka gudanar a matsayinka na shugaba, idan ya zama cewa baka samu wani cikakken goyon baya ba, to babu abin da zaka iya aiwatarwa. Don shine da yana daga cikin dalilan da yasa, saboda mutane suna ganin cewa ai gwamnati ma bata ɗauki sarakuna dagatai da masu unguwanni da hakimai a matsayin wani abin alfahari a gare ta ba, kuma za su iya ba ta gudunmawa wajen tabbatar da tsaro da zaman lafiya a tsakanin al'umma ba. Shi yasa sauran al'umma su ma suke ba sa kallon su da kima da mutunci da kuma daraja.
To da fatan dai al'umma za a ci gaba da daraja waɗannan sarakuna da kuma ba su girman da Allah subhanahu wata'ala ya ba su. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.